إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, ba mu gushe ba muna faɗakarwa, muna jan kunne, muna faɗakar da wannan al'umma tamu ta musulmi game da haɗarin waɗannan zindiƙai da suke yaɗa wannan kafirci a cikin al'umma. Waɗannan zindiƙai da ake kiransu da suna ‘'yan tatsine, masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kafirce wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu gushe ba muna ɗauki ba daɗi da waɗannan matsiyata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ije mana sharrun su. Allah subhanahu wata'ala ya ƙwaci al'ummar musulmi daga sharrin waɗannan zindiƙai. Allah subhanahu wata'ala ya ƙwaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sharrin waɗannan zindiƙai. Don haka faɗa da waɗannan arna da faɗa da aƙidarsu ta kafirci, wannan abu ne mai girman gaske kuma wajibi ne a cikin addini. Ina fata muna fahimta, fardun kifa'iyun, dole ne a samu mutanen da za su tsaya gaba su ja in ja da waɗannan zindiƙai, su bayyana wa al'umma cewa abin da suke kai kafirci ne. Wannan wajibi ne. Wajibi ne a samu waɗanda za su ɗauke wannan nauyi. Idan ba a samu waɗanda za su ɗauke wannan nauyi ba, to duka za a yi laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duka za a taru a zama an yi laifi a wurin Allah. Idan aka yi shiru baki ɗaya, aka yi shiru ga baki ɗaya, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru, aka bar waɗannan zindiƙai suna kiran al'umma zuwa ga kafirci, suna gurɓata wa mutane addini, suna ɗaukan al'umma suna jefawa cikin wannan zindiƙanci, musamman gardawa almajirai ‘yan uwana waɗanda ake dilmiyar da su cikin wannan kafirci, saboda an tarar wani gardin ya yi shekara 20 a tsangaya, daga tsangaya zuwa tsangaya, in ka lasafta yau shekara 20 kenan. Wani gardin in ka lasafta yau shekara 30 daga tsangaya zuwa tsangaya. Ya haddace alƙur'anin sauka ta farko, aka ce masa to sai ya dawo kuma ya yi harji, sai ya zo ya yi harji, sai ya san inna guda nawa ce a cikin alƙur'ani, sai ya san ula'ika guda nawa ce, sai ya san allazina amanu guda nawa ce, allazina kafaru guda nawa ce. Ina ba da muna fahimta. Suka yi haddar ƙur'ani ta wannan hanya mai ɗaukar lokaci, mai wahalarwa, wani shekara 20, wani 15. Ina ba da muna fahimta. To shikenan sun fito, yanzu yana ƙoƙarin ya samu ya yi iyali, ya samu sana'a. To da hakan aka rushe masa karatun addini baki ɗaya, aka ce iya ƙur'anin nan da ka gama shine addinin musulunci kawai, to nan take zai yi maraba da ita wannan aƙida. Nan take gardawa suke maraba da ita wannan aƙida, saboda suna ganin ta sauƙaƙe musu, ta sauƙaƙe musu wahala. Sun gama shekara 20 suna lissafa inna guda nawa ce a cikin Ƙur'ani, annama guda nawa ce, innal ladzina kafaru guda nawa ce. Ina fata muna fahimta. Sun gama wannan lissafi wani shekara 15, wani 20. To da haka idan aka zo aka ce musu ai a ƙaryata hadisan kawai, a kafircewa hadisan, a ce ƙarya ne, to nan take da yawa daga cikin gardawa suna samun zamiya. A nan suke afkawa cikin wannan kafirci ɗin. A nan suke afkawa cikin wannan kafirci. Ba tunani, ba lissafi, ba hangen nesa, ba sanin ya kamata.
Sai kawai sai a ce musu to su inkari, su ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai su aikata. Suna ganin hakan mafita ce, sauƙi ne gare su. To in dai suka ƙaryata hadisan, kaga yanzu dole dai a bar su su tafi su kama sana'a don neman abin da za a adana iyali, kuma a kai musu abin da za su ci su sha. Ina fata muna fahimta. To kaga wannan shine hanyar da ake dilmiyar da gardawa mahaddatan Alƙur'ani cikin wannan baƙar aƙida ta kafirci. Jama'a, ba sai na je da ku nesa ba. Mun yi karatu wurare daban-daban, mun jawo ayoyin Alƙur'ani da suke tabbatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyin Alƙur'ani ne suka tabbatar da ita. Allah ne ya tabbatar da sunna a cikin Alƙur'ani. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama madogararsu tana cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala shi ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ta'ala shi ya ce duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi, domin Allah ne ya ce a bi shi. Allah ne ya ce a bi shi. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummiyyi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu wattabi'uhu wattabi'uhu. Allah ya ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma waɗannan zindiƙai arna suka ce su sun kafirce, ba za su bi manzan Allah ba. Su iyakacin ayoyin Alƙur'ani kawai za su bi, amma abu manzan Allah, a yi koyi da manzan Allah, waɗannan ‘'yan tatsi ne suka ce su sun kafirce, ba su yi imani ba, ba za su bi manzan Allah ba. Allah ta'ala ya ce musu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Amma waɗannan zindiƙai suka kafirce wa Allah, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka kangare wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ce musu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ya ce abun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da cikin maganganunsa da ayyukansa da shige da ficensa da baccinsa da tashinsa da aurensa da duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar a rayuwarsa, har da yanda ya shiga banɗaki ya fito. Allah ta'ala ya ce wannan abun koyi ne gare ku ya ku muminai. Waɗannan zindiƙai ‘'yan tatsi ne suka ce wa Allah mun kafirce, ba za mu yi koyi da manzon Allah ba. Ina so jama'a ku gane waɗannan mutane Allah ne ya riga ya tsine musu albarka. ‘'Yan tatsi ne, Allah ne ya riga ya tsine musu albarka. Duk wanda kaga ya kafirce wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tabbata Allah ne ya riga ya makantar da shi. Allah ne ya makantar da shi, ya tsine masa albarka, ya nisantar da shi. Ina ba da muna fahimta. To kaga wace dabara zaka yi? Afa man haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nar? Waɗanda azabar Allah ta riga ta tabbata a kansu, waye isa ya tseratar da su? A'ma Allah absarahum. Allah ta'ala ne ya rufe ganin su. Allah ta'ala ne ya toshe basirarsu. Ina ba ta muna fahimta, su ne khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah ta'ala ya rufe jinsu, ya rufe ganinsu, ya toshe musu basira. Amma ba haka ba, kuna karantawa Alqur'ani, Allah ya ce muku laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Allah ta'ala ya ce muku ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan tatsi ne, gaya mun kai taya za ka yi koyi da manzon Allah? Allah ya ce mana yanda manzon Allah ya yi aure mu yi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ban ɗaki mu shiga, yanda ya fito mu fito, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya mu yi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna mu zauna. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar, Allah ta'ala ya ce mu yi koyi da shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tafaddalu.
To kaga shi ɗan ƙalaƙato ko ɗan tatsine ya ƙaryata wannan, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata maganar Allah subhanahu wataala. Kaga ɗan ƙalaƙato bai yi imani da Allah ba, ɗan tatsine bai yi imani da Alƙur'ani ba. Ina fata muna fahimta. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ga babu yanda za a yi ɗan ƙalaƙato ko ɗan tatsine a ce ya yi imani da Allah ko ya yi imani da ranar lahira. Lam yu'minu billah wala bi kitabihi. Ba su yi imani da Allah ba kuma ba su yi imani da littafin Allah ba. Domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Yanzu ɗan ƙalaƙato idan aka ce masa gashi Allah ya ce ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta ya kai kake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ya ce ku dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda yayi aure ku yi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta bacci ku kwanta, yanda ya tashi ku tashi, yanda yake gudanar da rayuwarsa da safe da yamma da rana da daddare, duk yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar, to kuma ku gudanar da rayuwarku ku koyi da shi. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta. To kaga kafircin waɗannan mutane da Alƙur'ani ya tabbata. Ya tabbata. Allah ta'ala ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah ta'ala yayi gargaɗi, yayi jan kunne, ya ce waɗanda suke saɓawa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi suke yayi kansu. An tusibahum fitna, wata muguwar fitina za ta iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata irin azaba mai raɗaɗi Allah subhanahu wataala zai afkar musu da ita. Tafaddal, tafaddalu, yujad alhammam huna fi dakhil ha huna, na'am, wa yujad alma, hayyakumullah. Ina fata muna fahimta yan uwa. Ayoyi da yawa, ayoyi da yawa cikin littafin Allah subhanahu wataala sun tabbatar da cewa ƴan ƙalaƙato arna ne, sun kafircewa Allah da manzansa da ranar lahira. Ina fata muna fahimta. To yanzu abin da za a yi jama'a, yanzu abin da za mu yi shine, ba na jefa wani ƙalubale ba, ba na jefa wa ‘'yan tatsi ne ƙalubale su da malamansu ba, muka buɗe musu dama su kira waya su amsa wannan ƙalubale, suka kira suka yi ta hauka. Ba an yi haka ba jama'a? An yi haka ko ba yi haka ba? To abin da za a yi, waɗannan ƙalubale da muka jefa musu za mu ɗora a kai inda muka tsaya, za mu ƙara musu wasu. Tunda dai ba su amsa wancan ba, muna da bashi a kansu, to za mu ƙara musu. Ba mun tambaya ba mun ce akwai malamansu masussuka ɗan gungu da waye da waye da waye, muka ce musu Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana auren mata guda 14. Ba mun faɗi wannan ƙalubalen ba, har yanzu ba amsa ba. Muka ce Allah ta'ala ya haramta auren mata guda 14 tun daga faɗin Allah subhanahu wata'ala, tun daga faɗin Allah subhanahu wata'ala, wato cikin Suratul Nisa'i, tun daga faɗin Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ko ba haka ba, minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabilan. Kaga ɗaya. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, kaga biyu, wa banatukum uku, ko ba haka ba, wa ammatukum kaga huɗu, wa khalatukum biyar, wa banatul akhi shida, wa banatul ukhti bakwai, wa ummahatukum allati arda'nakum takwas, wa akhawatukum min ar-rida'a tara, wa ummahatu nisa'ikum 10, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna wa in lam takunu fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, kaga 11, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, kaga 12, ko ba haka ba, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa, ko ba haka ba, kaga 13.
Sai Allah Ta'ala ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, kaga 14 kenan. Mata 14 Allah ya haramta mana aure cikin Suratul Nisa'i. Mun ce musu Alƙur'ani ya ƙara wata ta 15, shine ba a haɗa mace a lokaci ɗaya a haɗa ta kishi da ita da gwaggwanta ko yakumbanta. Ba za a auro mace ba kuma a auro ƙanwar mahaifiyarta a haɗa su kishi lokaci guda. Sai dai in ka sake ta, to ka iya komawa kuma sai ka auro ƙanwar mahaifiyarta daga baya. Amma kana tare da ita, ba za kuma ka auro ƙanwar mahaifiyarta ka haɗa su kishi ba. Muka ce wannan shi ma ya tabbata cikin addinin Musulunci. Wannan ya tabbata cikin addinin Musulunci, wannan musulunci ne. Wannan musulunci ne. Amma a ina ya tabbata? A cikin Alƙur'ani ne? A'a, a sunna ne. Karantarwa hadisin Abi Huraira ne, muttafaqun alaihi. Hadisi ne na Abi Huraira. Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadisi ne na Abi Huraira. Cewa ba za a auro mace kuma a koma a auro kanwar mahaifiyarta a haɗa su kishi ba, ko kanwar mahaifinta, ba a haka. Mun tambayi ƴan ƙalaƙato, musamman malamansu, tunda ɗaliban hauka suke yi. Sai muka ce to a nema mana malaman, ko za a samu wata magana ta hankali ko ta ilimi da za su iya ba da amsa akan wannan ƙalubale. Ina ba da muna fahimta. Muka ce su fito su ba da amsa. Babu wannan a cikin Alƙur'ani. Tunda babu shi a cikin Alƙur'ani, suna nufin za a iya haɗa mace da ƙanwar mahaifiyarta kishi lokaci guda, ka auro mace kuma ka koma ka auro ƙanwar uwarta? Za a iya yin haka kenan, ƴan ƙalaƙato, tunda babu a cikin Ƙur'ani, a hadisi ne wannan ya zo. Ya abin yake, ƴan ƙalaƙato? Shiru kake ji, shiru kake ji, ko ba haka ba? Shiru kake ji, babu labari. Shiru kake ji, sai dai mahaukatan cikinsu kawai su fito su yi hauka. Amma an rasa mai hankali ɗaya da zai kira mu ya ce jama'a ga amsa, kuna ta shela ba ku samu amsa ba, amma jama'a ga amsa mun ba ku. Shiru kake ji, babu labari. To tunda dai babu labari, ga ƙari, ga ƙarin wani ƙalubalen. ‘Yan ƙalaƙato, tahrimul humur al'ahliya, naman jaki, jaki na gida, jaki, jaki dai wannan da kuka sani jama'a, jaki na gida ɗin nan, jakin nan da in ka fito za a gan shi a bakin titi. Jaki, namansa haramun ne a addinin Musulunci. Cin naman jaki haramun ne a addinin Musulunci. ‘Yan ƙalaƙato, za ku iya nuna mana a ina wannan ya zo cikin Alƙur'ani? Babu inda Allah ya haramta mana cin naman jaki a cikin Alƙur'ani, ya zo ne a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Masussuka, da kai da ɗalibanka ya kamata ku taru ku samu wani jibgegen jaki, sai ku yanka, a ku ɗan yi wata walima. Masussuka, ya kamata kai da ɗalibanka ku zo ku taru ku yi walima, ku nemo jaki ku yanka ku yi walima, domin ba inda Allah ya ce kada a ci jaki a cikin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. Ni ina so jama'a ku gane cewa mutanen nan zindiƙai ne. Bayan zindiƙancin, ba tunani, ba hangen nesa, tatattun mahaukata ne. Mahaukata ne, jakuna, su ma jakunan ne. Masussuka, wai cin naman jaki haramun ne ko kuma halal ne? Masussuka nake tambaya, ko ɗan gungu, ko ɗan gungun, ko wane ne? ‘Yan ƙalaƙato, ‘yan tatsi ne. Me hukuncin cin naman jaki a wajenku? Babu inda Allah ya ce cin naman jaki haramun ne, ko ba haka ba? Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ba a ce da naman jaki ba a nan, ko ba haka ba? Cikin Suratul Ma'ida nan ma ba a ce da naman jaki ba. Ina fata muna fahimta. Ba inda Allah ya ce Allah ya haramta naman jaki cikin Alƙur'ani, ko ba haka ba? Ba inda Allah ya haramta. Har inda aka kawo su al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u, duk ba inda Allah ya ce. Ga Qur'ani, ku zo ku buɗe mana.
Ku nuna mana ina ne Allah ya ce haramun ne a ci naman jaki. Ina ba da muna fahimta. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu'u illa ma zakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. A ina Allah ya haramta cin naman jaki? Ƴan ƙalaƙato. Babu a cikin Alƙur'ani. Mu da ke mun yi imani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to jaki, cin naman jaki haramun ne. To ya kamata gobe masussuka ku yi walima, ku nemo wani gawurtaccen jaki ku yanka, ku yi walima, ku yi watanda da kai da ɗalibanka, ku yi watandar naman jaki don ku tabbatar mana cewa ba ku yi imani da hadisan manzon Allah ba. Amma idan ba mu ga kun sa jaki gabas kun yanka ba, to ƙananan 'yan iska ne ku kenan. Ƙananan 'yan iska ne. Ashe kun yi imani da hadisi, kawai dai abin nan ne, barkwanci kuke yi ga cikin addini. Ashe duk wasa ne ma, ashe duk da wasa kuke, ashe kun yarda da hadisi. In ba ku ci jaki ba, to lallai kun yarda da hadisi. Masussuka, 'Yan tatsi ne, in ba ku ci jaki ba, to kun nuna cewa kun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce magana. Wannan ita ce magana, babu daɗi babu ragi. Sannan bari muku wata tambaya, 'yan ƙalaƙato. Bari muku wata tambaya. Sallar Idi. Sallar Idi da ƙaramar sallah da babbar sallah, a ina ne cikin Alƙur'ani Allah ya ce akwai sallar Idi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an ɗauke wuta. Bari mu yi haka. Mu yi ‘yar hikima. Yawwa, na ce a ina ne cikin littafin Allah subhanahu wataala Allah ya ce akwai sallar Idi, akwai babbar sallah, akwai ƙaramar sallah? Masussuka, idan ka fito sallar Idi kai da ɗalibanka, duk ɗan tatsinan da ya je sallar Idi, to ɗan iska ne, ɗan iska ne. To me ɗan iska? Yana cewa bai yi imani da hadisan manzon Allah ba kuma yana aiki da su. Nuna mana babbar sallah da ƙaramar sallah a cikin Alƙur'ani. A ina ne aka ce ga ƙaramar sallah ga babbar sallah? Ku lissafa min ƙalubalen da nake aika wa 'yan tatsi ne. Jama'a, a lasafta min ƙalubalen da nake aika wa waɗannan 'yan tatsi ne. A lasafta min. Yanzu na ƙara musu na biyu. Na farko su gaya min a ina, na biyu da na ƙara akan wancan tsoho, su gaya min inda Allah ta'ala ya haramta cin naman jaki. Idan babu inda Allah ya haramta cin naman jaki a cikin Alƙur'ani, wato kenan cin naman jaki halal ne kenan, masussuka? Da kai da ɗalibanka, ‘'yan ƙalaƙato, ‘'yan tatsi ne, dabbobi marasa tunani. Kenan cin naman jaki kenan halal ne, tunda babu inda Allah ya ce naman jaki haramun ne cikin Alƙur'ani. Abu na biyu, sallar Idi babba da ƙarama. Dukkanin musulmin duniya sun yi ijma'in cewa idan aka gama azumin watan Ramadana akwai wani abu ana cewa sallar Idi, ƙaramar sallah kenan. Idan kuma Zulhijja ya kama ya kai ranar 9 ga wata, to washe gari 10 ga watan Zulhijja suna cewa ranar babbar sallah. Nan ma duk inda musulmi suke suna yin sabon ɗinki, a yi girki, a yi layya, a fito a yi sallar Idi. Duk duniya, duk duniya inda musulmi suke suna sallar Idi. Ku gaya min a ina ne aka samu sallar Idi a cikin Alƙur'ani? Ina sallar Idi take a cikin Alƙur'ani? Tana cikin hadisan manzon Allah. Wanda ya kafircewa hadisan manzon Allah, jama'a, kun gane cewa zindiki ne, arne. Kun gane arne ne, zindiki, bai da alaka da Allah, bai da alaka da musulunci. Ina ba da muna fahimta, jama'a. Sannan ‘yan ƙalaƙato, ‘yan tatsi ne, idan aka samu kusufi, Idan aka samu kusufi, me kusufi? Shine wata ko rana su samu matsala. Wata ko rana su samu matsala. Idan aka samu kusufi, dukkanin musulmin duniya sun yi ijma'in cewa akwai wata sallah da ake kiranta da suna salatul kusuf, sallar kusufi. Idan aka samu kusufi, musulmi sun yi ijma'in cewa za a je a yi kabbara, a yi wata sallah sunanta salatul kusufi. Menene ra'ayinku? Me kuke yi lokacin da aka samu kusufi, ya ku 'yan Tatsine? Me addininku? Addinin musulunci, abin da musulmi suke yi, suna salatul kusuf. Idan aka rasa ruwan sama, akwai wata sallah sunanta salatul listisqa, sallah ta neman ruwa, al-listisqa. Ayi sallah, ayi raka'a biyu, a roki Allah subhanahu wataala saukar ruwan sama, Allah ta'ala ya yaye wato fari da ake fama da shi. A ina wannan ya zo cikin Alqur'ani? A ina ya zo cikin Alqur'ani cewa aka rasa ruwan sama ayi salatul listisqa, sannan kuma rana ta yi kusufi ko wata yayi kusufi ayi salatul kusuf? Musulmi ina suka samu wannan? Dukkanin musulmin duniya sun yi imani da wannan, sai waɗannan zindiƙai, sai waɗannan zindiƙai. To da haka jama'a, a kama an ɗauke wuta zan ce, ko kuma abin nan janareto ya ɗan abin nan, ina ga a nan za mu dakata, sai dai dama ta kiran waya da za mu buɗe. Za mu ba da dama ta kiran waya. Amma wannan damar jama'a, ina so 'yan Tatsine, ina so 'yan Tatsine, musamman malamansu. Kun ga dai 'yan Tatsine ƙalubalen ƙara yawa yake. An ba ku wancan ba ku ba kawo amsa ba. Yau gashi an ƙara muku kusan guda uku. An ƙara muku yau kusan guda uku. Ina ba da muna fahimta, an ƙara muku cin naman jaki, ku zo ku gaya mana ina Allah ya haramta cikin Alƙur'ani. An ƙara muku na huɗu, sallar Idi babba da ƙarama. Ku zo ku gaya mana a ina ne Allah cikin Alƙur'ani ya ce mu yi sallar Idi babba ko ƙarama. Ina ba da muna fahimta. Idan babu a cikin Alƙur'ani, kuna nufin kenan a daina sallar Idi babba da ƙarama? Allah ya tsine muku albarka. Ko kuna nufin a dawo yanzu a dinga yanka jaki ana cin namansa, tunda babu inda Allah ya haramta cin naman jaki a cikin Alƙur'ani? A ina wannan yake cikin Alƙur'ani? Idan babu, a ina musulmi suka samu? A ina musulmi suka samu wannan kuma suka yi ijma'i akai? Ina ba da muna fahimta jama'a. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba da damar kiran waya. Za mu ba da dama ta kiran waya yanzu kai tsaye. Allah ta'ala ya datar da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yamma, barka da dare, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulkarim Muhammad Sani daga Kano.
Malam Abdulkarim daga Kano, muna maraba da kai.
To, ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Ina fata Allah ya yi riko da hannunku, ya datar da ku ya zuwa tafarki na gari.
Amin, amin, Malam Abdulkarim. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin. Na zo mu bibiyar waɗannan abubuwa, sai misali na waɗansu daga cikin 'yan kalakato da suke wannan maganganu misali a shafin TikTok. In ka tsaya ka lura, za ga suna watsa shubha masu munin gaske. Duk da na so mu bibiyar wasu jiya, na yi tattauna da su. To, Allah ya taimaka dai mun samu mun kashe wutar wannan ɗin tasu da suke wannan ɗinta, kuma in Allah ya yarda ba za mu daina bibiya ba har ya zuwa inda hali yayi.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. In kun tsinci wani ɗan Tatsinan, ku aiko min da shi nan.
In Allah ya yarda.
Eh, ku aiko min da su nan, ku aiko min da su.
In Allah ya yarda.
Eh, jazakumullahu khaira. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Yawa.
Amin summa amin. Ayyakumullah.
Barakallahu fikum. Ni tsoro na suke ji, in an samu wani a ɗan tarfo shi a turo min da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakallahu ya shaikana.
Barakallahu fikum. Da wa muke magana?
Wa fikum barakallah. Kana magana da Usman Abubakar Shehu.
Malam Usman, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Usman?
Daga nan ƙasar Oman.
Masha Allah, Malam Usman daga ƙasar Oman. To muna maraba da kai, Malam Usman.
Na bugo ne in maka fatan alkhairi, akramakallahu. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu na kai.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai, ina godiya sosai.
Muna farin ciki da wannan aiki naka.
Barakallahu fika, Malam Usman, na gode sosai, ina godiya.
Akramakallah, shukran.
Ina godiya sosai. Wai ina ƴan tatsinan ne? Ina ƴan tatsinan suka shiga? Ina ƴan tatsine? Ban san me yasa mutanen nan mu tsoron mu suke ji ba, na rasa me yasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Abu Abdullahi ne daga Maiduguri, malam.
Malam Abu Abdullah daga Maiduguri, muna maraba da kai, Malam Abu Abdullah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi da fama da kuke da wannan mutanen.
Amin, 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 malam.
Gaskiya malam, wannan irin ƙalubale da ake jefa musu, ina gaba anya akwai mai iya amsawa.
Kaji da yau mun ƙara musu naman jaki. Su gaya mana inda Allah ya haramta cin naman jaki, in ba haka ba kuma su yanka jakin su ci mu gani.
Kuma ba za su iya ba, za su iya ce ma haramun ne.
To idan haramun ne, a ina Allah ya haramta?
Babu. A dai Qur'ani dai babu.
To yawwa, to kaga dole a dawo a yi imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma wahayi ake musu sai mu ji.
Yawwa, in kuma su ma Allah yana gaya musu ne, masussuka ma Allah ne masa wahayi, to sai su gaya mana. Sannan zaka ji, Malam Abu Abdullah, zaka ji kuma na kalubalance su kuma game da sallar Idi babba da karama.
Amma mutanen Sosai, da sallar roƙon ruwa da kuma
Yawwa, sallar ta istisqa, yawwa. Sallar Idi babba da karama an yi ijma'i a duk duniya, duk inda musulmi suke suna sallar Idi. To a ina take a cikin Alqur'ani?
Duk wani littafin hadisi, masha Allah, in aka buɗe akwai wannan. Akwai wannan babu.
To a ina take a cikin Qur'ani? A ina ne in dai suna zuwa Idi, in kuma ba sa Idi su sanar da mu.
Wato malam, mutanen nan fa makiya manzon Allah ne na gaske, sallallahu alaihi wasallam.
Zindiƙai ne, Malam Abu Abdullah.
To in ba kiyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai zaka karanta Qur'ani ka zo kai sharhi da bakinka da Hausa.
Eh.
Amma shi da aka saukar ma Qur'ani kuma baya da yancin yayi bayani akan abin da aka saukar.
To ai shi da za gane haukansu. Wai malaman su sun fi manzon Allah daraja cikin addini. Za su iya ce maka malam wane ya ce ayan nan ma'anarta kaza ne. Ka gane? Amma wai ba a isa kuma a ce wai manzon Allah ya ce ba. Amma za a ce masussuka ya ce, ɗan gungun ya ce.
Abun dubawa kuma na biyu shine sahabban da Allah ya tattaro wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu a zamani ɗaya.
Eh. Alaikum
Su ba su da ikon ya musu mashi tambaya a game da addini.
To ai shine malam, ai gaba ɗaya tafiyar ta tsina gaba ɗaya tafiya ce ta hauka. Tafaddalu ya mashayikh.
To idan aka musu idan aka Ta addini.
Tafiya ce ta hauka.
Idan suka mar tambaya ta addini, wato kenan sai a Qur'ani ne za a ba su amsa, dole sai a cikin Qur'ani ne zai ɗauko aya ya ba su amsa da tambayar.
Shine na gaya maka.
Kamar yadda su yanzu da suna karatu ana musu tambaya da ilimin da suke da shi suke ɗauko wasu abubuwa su ba da amsa, su suna da wannan yancin, amma shi a matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da yancin ya ba da wata amsa sabanin Qur'ani kenan.
Bai da yanci, kawai aya zai jawo.
Kawai aya zai jawo. Su kuma a yanzu haka suna majalisi suna karatu, za a musu tambaya su ba da amsar da ba Qur'ani ba, shi baya da wannan yancin kenan.
Eh, ai mutanen fa ba su da hankali fa, na gaya ma. Ba su da hankali ko kaɗan, ko kaɗan. Jazakallahu khair.
Allah tare mana zuriya, malam.
Amin, amin, Malam Abu Abdullah, mun gode.
Jazakumullahu khairan.
Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekana.
Barka dai, da wa muke magana? Barka dai, da wa muke magana?
Barka Shekh, Allah kuna tare da Malam Sale daga kasan Ghana.
Malam Sale daga Ghana, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Sale.
Shekana, Allah ya saka da alkhairi da wannan juhud da kuke aikatawa.
Amin, amin.
Wai muna son mu tambayi yan Kalakato da suka ce ba za a yi aiki da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Za mu yi musu ilzami a cikin Alkur'ani, suratul Ahzab da suratul Tauba. Allah ya ce mu'minai wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Wannan shine Allah ya ce kar a wuri matan annabi. Haka yana bukatan a gane su wani ne matan annabi, su zo su leko muna cikin Alkur'ani su ambata muna sunan matan annabi mu gane su.
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Kaga wannan ma tambaya ce ya kamata a ƙara da ita cikin ƙalubalen da ake musu. Allah ya saka ma da alkhairi.
Kwarai kuwa. Shekana, sannan abu na biyu
Su gaya mana duk matan da suka lasafta, sai su gaya mana a ina ne ambatansu ya zo cikin Alƙur'ani.
Tayyib ko Sheikh, sannan abu na biyu kuma Allah ya ce mana cikin suratul Tauba, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Na'am.
Muna son su ambata muna wa'annan watanni guda hudun da Allah ya ce minha arba'atun hurum cikin Qur'ani.
Na'am. Su kawo inda Allah ya ambace su cikin Alƙur'ani ba, ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai kuwa. To wannan shine a taƙaice abin da nake so.
Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Saleh.
Barakallahu fi.
Jazakallahu khair, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Malam Abubakar.
Malam Abubakar, barka dai, daga ina Malam Abubakar?
Daga Abuja.
Malam Abubakar daga Abuja, muna maraba da kai Malam Abubakar. Bismillah. Bismillah Malam Abubakar.
Mala, zan yaba maka ne a bisa ƙoƙari da kake yi sosai akan waɗannan zan ce ɓatattun mutane kuma ɓata gari da ɓatattu gaba ɗaya ma.
Ƙwarai da gaske.
Sahal qaul za a iya kiransu kuma menene ma.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Abin da nake so in yi magana shine wani godiya ne na ƙara ƙwarin gwiwa akan abun.
To jazakallahu khairan.
Wani baiti in ce maka, yana da baiti ne na waƙa haka, dan ce maka abahtum bi shari'ati duna khawfin wa bayyantum fasada ulil fasadi. Allah saka muku da alkhairi.
To jazakumullahu khairan. Mun gode Malam Abubakar. Mun gode da wannan ƙarfafa Malam Abubakar.
Masha Allah.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya saka ma da alkhairi. Mun gode sosai da wannan ƙarfafa. Jazakallahu khairan.
Yawa sannu. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam Malam Bawa, barka da dare.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Hamza Muhammad Awwal daga nan Abuja.
Malam Hamza, muna maraba da kai. Bismillah Malam Hamza.
Malam Bawa, ba abin da za mu faɗa kan wannan al'amari sai dai mu ce Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya taimake ku akan wannan aiki.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa. Muna godiya.
Wallahi Malam Bawa, wannan al'amari mutanen nan ba su yi zaton abin da zai wai ta Bahaushe in ka san ta faɗa ba ka san ta mayarwa ba.
A ƙwarai da gaske.
Akwai wani yaro a nan Abuja da ya dame mu. Kafin wannan matsalar ta bujuro, yaron an masa tambaya Duk matsaloli in suka ɗan taso, sai ya taso yana ɗan bayani, har wasu sai suka kasa gane me aƙidarsa. Sai aka masa tambaya, bai fi sati 2 baya ba aka masa tambayar cewa shi ɗan wata aƙida ne, sai lissafo aƙidojin nan: shi ba ɗan Izala ba ne, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ba ɗan Shi'a ba ne. Shi ba duka, shi wai kawai ɗan uwa ne musulmi. Irin yadda wancan shi ɗayan Alkashinawi ya fito ya yi yanzu bidiyon da shi Alkashinawi ya yi bayani na cewa suna gani kisan da aka yi wa Mai Tatsine zaluntarsa aka yi, idan ka bi shafinsu yanzu, iya bincikenka ba za ka samu ba, sun cire.
Ah, ai baka san wata ba, ai mutuni muka sauke shi ai. Ai mun tanadi wannan sautin. Yana nan wannan bidiyon, muna adane da shi, kuma akwai wani tanadi da muke masa, akwai wani zama mai zaman kansa akan wannan bidiyon.
Masha Allah.
Ah, ai wannan babbar magana ce, ai ba yanda za a yi ta tafi haka.
Wannan yaron na Abuja, wannan tambayoyin iya binciken mu mu same su. Wallahi babu, su ma sun cire.
Ya cire ko?
Cire.
A wannan ka rabu da su, irin waɗannan majahil ɗin ma ka rabu da su, amma dai waɗanda suka fito suka faɗi irin wannan duka muna abin nan, yana ajiye, kuma a hankali za mu iso kan wannan gaɓar.
Malam Baufa, Allah ya tsare mana ku, Allah ya Kwana da tsawon rayuwa mai
Muna godiya sosai, mun gode. Mun gode, mun gode sosai, amin amin, Allah ya amsa. Mun gode.
A tashi lafiya.
Muna godiya. To ina zindiƙan ne 'yan Tatsine, duk ba wanda ya kira? Ko duk sun musulunta ne? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Kamal bin Hamza.
Malam Kamalu, muna maraba da kai.
Yawa, ina maka addu'a ta fatan alkhairi.
Amin amin, Allah ya amsa.
Allah Ubangiji ya taimake ku.
Amin amin.
Muna karatu muna amfanuwa.
Amin amin, muna godiya, muna godiya sosai.
Maganan da nake da ita shine nan ga 'yan Tatsine. Wani ƙarin ƙalubale din ne, tunda Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ya kamata kamar yadda muke da kyawawan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai. To su ma sun ji wannan karatun sai su zo su fito mana da kyawawan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce mu koyi da shi a cikin Qur'ani. Sai su zo su fito mana da waɗannan ɗabi'un a ciki.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Ai mun tambaye su wannan. Allah ya saka ma da alkhairi malam. Muna godiya sosai. Ai wannan tambaya ce mai kyau sosai. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah ya ce mana akwai abun koyi tattare da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shigarsa da fitarsa da baccinsa da tashinsa da kasuwancinsa da tafiyarsa da aurensa da sakinsa da sallarsa da zakkarsa, duk wani abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, Allah ya ce mana mi koyi da wannan abin. To su zo su gaya mana ya ya kwanta bacci, ya ya tashi a cikin Alkur'ani. Su zo su gaya mana ya ya kasuwanci, ya ya saya, ya ya sayar, amma cikin Qur'ani kawai. Su gaya mana ya ya aure, ya ya saki cikin Qur'ani kawai.
Kwarai da gaske. Sannan Malam Baffa, kamar yadda kuka datse su a karatun bayan nan da wajen tabbatar da ruwayan nan, ya kamata in sun zo sai a ƙara tambayan su da wace ruwayan ne suke wannan karatun, sai su fitar mana da kuma ta yaya aka yi suka samu
Ai ba da jin za su sake dawowa fa. Ba da jin za su sake dawowa. Ka san wani da aka tambaye shi ma gaba ɗaya shi ya ce yana karanta Qur'anin ba da kowace ruwaya ba.
Eh, shi ne aka ce da shi to yayi, ai na ji wannan karatu.
Yauwa, sai aka ce masa to ya karanta mu jiya yake karantawa, ya ce shi dai ba da kowace ruwaya ba ce ma gaba ɗaya. Shi Qur'ani kawai. To kaga mutanen da jahilci da ƙidahumancin su ya kai wannan mataki, ina ne ba za a jefa su ba cikin kafirci? Mutumin da yake baki dahumi irin wannan.
Eh, jazakallahu khairan, muna godiya. Mun gode sosai. Mun gode. Jama'a, ina ganin nan za mu dasa aya. Wannan zai zama shine kira na ƙarshe da za mu ɗaga insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam, barka da warhaka Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Nazir Ismail daga nan Zaria.
Muhammad Naziru daga Zaria, muna maraba da kai Malam Muhammad.
Malam Baffa. To ni dai na kira ne na fatan alkhairi a wannan shiri, Allah Ubangiji ya sa a ta.
To jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, muna godiya sosai.
To Allah Ubangiji ya sa da a ciki.
Muna godiya sosai, Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah Ubangiji ya kyautata niyya a ciki, domin ni dan uwa dan Tijjaniya ne, amma inda gaskiya yake to muna ansanta daga kowa wurin wanda ta fito.
A to ai in dai kana karɓa gaskiya ka fita daga Tijjaniya ma kenan an gama.
A'a Malam Baffa, ai
A'a, ai ka fita. Yanzu kai ba dan Tijjaniya ba ne. Allah ya saka ma da alkhairi. Ai ka gama fita. Ai dan Tijjaniya shine wanda za a jawo aya ya ki karɓa, a bashi hadisi ya ki karɓa, a ce masa shehi bai san gaibu ba ya ce ya san gaibu, a ce Allah kawai ake bauta ya ce a'a hadda shehu. Amma kai duk ba za ka faɗi wannan maganar ba.
Ba wani dan Tijjaniya da ya ce shehi ya san gaibu.
A'a, kai dai baka faɗa, shi yasa fa ni nace kai baka cikin Tijjaniyar. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, Allah
ya saka ma da alkhairi. Gaskiya mu ba za mu yadda kai dan Tijjaniya ba ne, kai dan uwanmu ne ahlus sunna. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa Sheikh. Allah ya kara ma lafiya.
Amin, amin, amin wa iyyakum.
Alkhair Sheikh Baffa Hotoro, kana magana ne da abokinka akan tauhidi Malam Musa Shafi Abubakar daga Bidda.
Malam Musa daga Bidda, muna maraba da kai.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, muna godiya.
Ya maida ka sojan aqida, miyagun akidu iri-iri, Allah ya jaddada ka, ya taimake ka a wajen hikimar magana da kuma kama zuciyar matasa. Wannan alhamdulillah muna gode wa Allah da wannan.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, muna godiya Malam Musa da wannan karfafawa taka.
Gama duniya da lahira.
Amin, amin, amin baki ɗaya, Allah ta'ala ya datar da mu.
Nace ba sa tunani da ayan da Allah yake cewa suratul Nisa, innal ladhina yakfuruna bi ayati billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi.
Na'am.
Wa yuriduna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan.
Kwarai da gaske, ƙwarai Malam Musa. Kwarai da gaske, ƙwarai Malam Musa.
Akidun nasu gaba ɗaya ko da hankali ma ba zai ɗauka ba. Yara ma, ƙaramin yaro ma ya san cewa mun ga mutane dama ba su ma san abin da ke, ko ƙaramin yaro ya san cewa mutanen ga wawa ne.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To Allah ne ya shirye su.
Jazakallahu khairan Malam Musa, muna godiya, mun gode sosai.
Haka ma da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Musa, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, mun gode sosai da wannan ƙarfafa. Allah ya saka ma da alkhairi. Jama'a, nan za mu dasa aya game da kiraye-kiraye kamar yadda muka yi alkawari. A kawai dai ƙalubalen da muka ƙara wa 'yan tatsine akan nada, mun ƙara musu da sallar idi babba da ƙarama, su gaya mana ina take cikin Alƙur'ani. Haka ne? Mun ƙara musu a menene na uku? Mun ƙara musu kuma abin nan, wato a salatul listisqa ko abin nan naman jaki. Muka tambaye su muka ce naman jaki ya halatta ko kuma haramun ne, amma dai a cikin Alƙur'ani ba mu ga inda Allah ya haramta ba. Da haka ya kamata duk wani ɗan tatsi ne mu ga maimakon ya ci naman akuya mu ga ya nemo jaki ya yanka, saboda Alƙur'ani bai haramta cin naman jaki ba. Kuma wani abu na ƙarshe, ‘'yan tatsi ne ko in ce masussuka Kaciya, alkhitan, kaciya babu ita a cikin Alƙur'ani. Ku nemo mana ayar da ta ce a yi kaciya a cikin Alƙur'ani. Ko ba haka ba? Da haka duk wani ɗan Tatsine ya kamata ya tabbatar bai da kaciya. Ko ba haka ba? In ba haka ba, kaga ubanka kenan ya raine ka akan sunna. Ubanka da ya haife ka, inda ya ma kaciya, to yayi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka zo ke in ka gan ka soki hadisai, ka hada hadda ubanka ka soka. In ka taba hadisan manzon Allah, to da ubanka ka fara, ubanka da ya ma kaciya ba. Eh, domin kaciya, in ba haka ba, Masussuka, gaya min ayar da ta ce a yi kaciya cikin Ƙur'ani, tun daga Baƙara, tun daga Fatiha har zuwa Nasi. A wace aya ce Allah ya ce a yi kaciya, jama'a? Sannan Masussuka, yanzu ka gaya mana ma, kai kana da kaciyar ko baka da ita? Ko ba haka ba? Ba fa nuna mana ba nace, ka gaya mana, kai mana bayani kawai. Ka gaya mana kana da kaciyar ko baka da ita. Ko ba duk ɗan Tatsine. ‘Yan Tatsine, an muku kaciya ko ba a muku kaciya ba? A ina kaciya take a cikin Alƙur'ani? Kaga ubanka ya raine ka akan hadisi, bayan ka girma ka kafirta. Fa abawahu, ko ba haka ba? Kaga shi wannan, kullu mauludun yuladu alal fitra. Kaga an haife shi akan fitra, an raine shi akan fitra, daga baya zama dan iska. Amma ba haka ba, ka zo ka tabbatar mana kai ba a yi ma kaciya ba, sai mu yadda cewa lallai ubanka ya raine ka akan ka kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kuna fahimta ta? Duk ɗan Tatsine a tambaye shi yana da kaciya ko bai da ita. In yana da kaciya, to gaskiya an raine shi akan imani da hadisan manzon Allah. A hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama musulmi suke da wannan sha'ira, sha'iratul khitan. Wa hiya min a'zamil fawariq bainahum wa baina al-yahud wan nasara. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka bambanta musulmi da banasare da Kirista da Yahudawa. Su musulmi suna kaciya, su kuma waɗancan arnan ba sa kaciya. Da haka Masussuka, amma kaciya, to an raine ka akan hadisan manzon Allah, daga baya ne ka kafirta. Kullu mauludun yuladu alal fitra. Duk wani ɗan Tatsine kawai ku tambaye shi, ku tambaye shi. Ba cewa za ku iya nuna muku, ku tambaye shi ne ku ce kana da kaciya ko baka da ita. In dai yana da kaciya, jama'a, haka ne ko ba haka ba, jama'a? In yana da kaciya, ya nuna mana ayar da ta ce a yi masa kaciya, a yi masa kaciya a cikin Alƙur'ani. Jama'a, akwai ayar nan? Akaramakallahu, Malam Jamilu, akwai ayar nan cikin Ƙur'ani? Wace aya ce ta ce a yi kaciya? Na'am? Wace aya ce? To in ba haka, in dai babu ayar da ta ce a yi kaciya, to ya kamata 'yan Tatsine su fito su yi wa mutane bayani, kuma su ce wallahi su iyayensu, iyaye laifin iyayensu ne suka je suka raine su akan hadisi, suka yi musu kaciya. Ina ba da muna fahimta. In ba haka ba kuma su tuba su koma ga Allah, su gane cewa lallai suna cikin bata, suna cikin kafirci, kuma lallai Allah subhanahu wataala ya kawo lokacin da za a kai musu tallan shiriya har cikin gidajensu. To su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su karɓi gaskiya, kada su yi girman kai, kada su yi girman kai. Domin sakamakon wanda ya yi girman kai bayan Allah ta'ala ya nuna masa shiriya shine Allah ta'ala ba zai ba shi damar karɓa ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ina ba da muna fahimta. Da haka sakamako iƙabar da Allah zai muku shine Allah ba zai taɓa datar da ku ku karɓi gaskiya ba. Yanzu gaskiyar ta bayyana, kun ganta ƙarara. Idan kuka girman kai, kuka biyo wa Masussuka dan ya fita wata ƙasa ya nemo 'yan canji, yana san muku, ana gina muku babban riga, ana ɗinka muku manyan riguna, ana muku gine-gine. Idan kuka biye masa yana jefa muku 'yar tsaba kuna karɓa, kuka biye masa akan wannan kafirci, to Allah ba zai sake shiryar da ku, ba zai sake ba ku ikon karɓar gaskiya ba. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan shine, Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.